Isra'ila ta ce ta soma gwada amfani da sabuwar na'urarta ta kakkaɓe makamai masu linzami. An yi amfani da na'urar wajen kakkaɓo wasu makamai masu linzami da aka harba mata a tekun Bahar Rum. Wannan sanarwa na zuwa ne sa'o'i bayan 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran a Yemen sun sanar da harba shu'uman makamai masu linzami kan Isra'ila. 'Yan tawayen na Houthi sun kai wa Isra'ila hare-hare babu iyaka tun soma yaƙin Gaza a watan da ya gabata. Mahaifin ɗan wasan Liverpool Luis Diaz ya koma gida bayan shafe kwanaki 12 da 'yan tawaye suka yi garkuwa da shi a arewacin Colombia. 'Yan tawayen na ELN sun miƙa mahaifin Luis Manuel Diaz ga ma'aikatan agaji a wani wuri da ba a bayyana ba a kusa da iyakar Venezuela. A lokacin tarbarsa bayan komawarsa gida, 'yan unguwarsu sun yi ta kaɗe-kaɗe da busa kakaki a gidansa da ke Barrancas.
The ELN had called his kidnap a mistake and had
Wakilar BBC ta ce kwamandan 'yan tawayen ELN ya ce an sace mahaifin Diaz ne a bisa kuskure. Sace mahaifin Diaz ya so ya haifar da barazanar rushewar tattaunawar zaman lafiya tsakanin 'yan tawayen da gwamnatin Colombia. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Likitoci a Jami'ar New York ta Amurka sun gudanar da aikin dashen ido a karon farko a duniya. Aaron James ya shafe sa'o'i 21 ana yi masa tiyatar dashen sabon idonsa na ɓangaren hagu a wani aikin tiyatar sauya masa kusan rabin fuskarsa. Ya samu munanan raunuka a fuskar bayan taɓa layin wuta mai ƙarfin gaske a shekarar da ta gabata. An yi amfani da fasahar ƙwayoyin garkuwar jiki wajen yi masa gyaran idon. Duk da cewa jini na yawo, babu tabbacin ko Mr. James zai ci gaba da amfani da idon wajen gani.
That we have the confidence to perform these procedures precisely.
Ɗaya daga cikin likitocin da suka yi aikin kenan ke nuna cewa wannan nasara ce mai mahimmancin gaske a gare su a ƙoƙarin dawowa da miliyoyin mutane idanunsu a duniya. Kotu a Latvia ta yanke hukuncin ɗauri kan tsohon ministan harkokin cikin gida da wani yaronsa da suke aiki tare a Rasha, bayan samun su da laifin yi wa Rashar leƙen asiri. An yanke wa Janis Adamson hukuncin ɗaurin shekara 8.5 a gidan yari, yayin da shi kuma Gennady Slinov, wanda tsohon jami'in tsaro ne, aka yanke masa hukuncin ƙasa da shekara guda. A shekara ta 2021 aka kama Mr. Adamson da cire masa duk wata rigar kariya domin ya fuskanci tuhuma. Masu gabatar da ƙara sun ce ya riƙa leƙen asiri ne saboda buƙatunsa na kansa, ba don neman kuɗi ba. Lauyoyinsa sun ce za su ɗaukaka ƙara. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin ne daga Gaza, inda aka shiga wata na biyu da soma yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas. Sama da Falasɗinawa 10,000 aka kashe, 4,000 daga cikinsu kuma ƙananan yara ne, a cewar ma'aikatan lafiyar Hamas. Sama da Yahudawa 1,400 aka kashe a hare-haren da Hamas ta kai cikin Isra'ila, tare da garkuwa da mutane sama da 240 da ake riƙe da su a cikin Gaza. BBC ta bibiye da al'amura ke kasancewa ga wasu mutane biyar a cikin Gaza yayin da ake ci gaba da lugudan wuta babu sassautawa a birnin. Wannan labari ne na wato na rayuwar Farida Adel da 'yan uwanta, malamar makaranta mai shekara 26 da ke koyar da Turancin Ingilishi da kuma ta karanci harshen Ingilishi a Jami'ar Al-Azhar. Ga fassarar rahoton da ke nuna irin baƙar wahalar da suka tsinci kansu.
I don't know if this is the last record I'm gonna make or not.
Ban sani ba ko zan rayu ko wannan ce magana ta ta ƙarshe.
The very first message Farida sent to the BBC 4 weeks ago.
Several of my friends locally are now
Saƙon farko da Farida ta aike wa BBC mako 4 da suka gabata, ko a lokacin rayuwa na cikin tashin hankali, an tarwatsa ko'ina.
Surrounded by devastation.
Three of my neighbors' homes were destroyed this morning by Israeli bombs, and we are all having to evacuate our homes.
Gidan maƙwabtana uku duka hare-haren Isra'ila sun rusa su a safiyar yau.
There is no food, water also are running out.
Babu wuta, ba abinci, ruwa ma sai a hankali.
Before the conflict, Farida was an English teacher.
Kafin rikicin, Farida malamar Ingilishi ce, ta yi karatu a Jami'ar Al-Azhar a Gaza. Tsakanin mako ɗaya ta ziyarci 'yan uwanta da ke kudanci.
We are leaving now Gaza to other side because Israel
Za mu bar Gaza yanzu saboda Isra'ila na ta kira mu fice Gaza yanzu.
Empty Gaza now. Israel occupation are targeting a lot of
Isra'ila na ci gaba da mamayar unguwanni da gidaje da masallatan da ke kewaye da mu. Lamarin yanzu yana da muni sosai.
Without any transport, Farida was walking south.
Babu wata hanyar sufuri, Farida ta shafe kwanaki tana tafiya zuwa kudanci.
I'm so devastated and exhausted.
Na shiga baƙin ciki sosai kuma ga gajiya. Ina cike da fargabar abin da zai iya faruwa da ni. Hare-hare sun mamaye mu, yara sai kuka, ba mu san inda za mu ba. Kowane dare a Gaza ba wanda ya san ko zai farka a raye. Idan ka tashi ma, da wane labari za ka tashi? Abin baƙin ciki ne, mun kai matsayin da ya kamata mu yi godiya da hakan.
A journey that was supposed to take Farida away from the fear and uncertainty.
Sai dai bulaguron da ya kamata ya kawar da Farida daga tashin hankali da rashin tabbas, sai ta kasance a gidanta.
We went to the UNRWA schools. We don't have any free places there.
Mun koma makarantun kula da 'yan gudun hijira. Babu wani wurin fakewa. Mun tafi asibiti, babu wurin zama, sai dai a zauna ba barci. Isra'ila na kai hare-hare ko'ina a Gaza. Ba mu da wurin zama, ba mu da wani wurin da za mu tsira. Saboda haka ne muka koma gida don samun wurin kwanciya.
Walking south for a few days turned into walking south.
Ga tafiyar kwanaki zuwa kudanci domin tsira, ga kuma tilasta dawowa cikin zirin Gaza na tsawon tafiyar mako.
I'm still alive, but not okay because Israel bombing everything around us.
Ina raye, amma cikin tashin Har yanzu Isra'ila na ruwan bama-bamai a kusa da mu.
The bombs are very hard.
Bama-bamai sun yi tsanani a kwanakin nan biyu.
They cut off everything
Sun yanke komai, kamar an cire al'ummar Gaza da sauran al'ummar duniya, an bar mu mu mutu. Ko da yake mutanen da suka jikkata matattu ne, sun yanke wutar lantarki gaba ɗaya a Gaza, har da asibitoci da tituna da makarantu da komai.
Farida remains in Gaza City, surrounded
Farida har yanzu tana rayuwa a Gaza cikin ɓaraguzan gine-gine, ta ƙi zuwa neman mafaka a kudanci, ta ƙi tserewa yaƙi da lugudan makamai masu linzami.
I've lost most of my family, more than 18
Na rasa dangina sama da 18, ban san ko zan rayu ba ko a'a. Babban abin da nake tunani a kwanakin da suka rage mini,
I'm thinking about nowadays
ba wanda ya san inda ko ba da labarin abin da ya faru.
Know about our dying or what's happening now.
Fassaran kalaman Farida kenan da ke nuna yanayi na muni da ake ciki a Gaza. To idan muka je Najeriya, yayin da a gobe Asabar ake sa ran gudanar da zaɓen gwamna a jihar Kogi da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, wasu 'yan jihar na nuna damuwa akan barazanar da ake fuskanta daga wasu 'yan siyasa da ake zargin suna amfani da 'yan daba. Sai dai masana na ganin wannan ba zai kawo cikas ga harkokin zaɓen ba. Farfesa Anthony Ɗanladi Ali mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Lakwaja, ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin haske.
Abin da na gani a ciki, akwai abin da zan kira monetary determinism, shine kuɗi ne ike faɗa wanda zai ci, wanda ba zai ci ba, saboda yawancin mutane talaka ya yawa. Talauci ya yawa.
Tashar ta kamfanin dakon wutar lantarki na Najeriya da ke garin birnin Kebbi ita ce ke tura wuta a jihohin Sokoto, Kebbi da Zamfara da ma jamhuriyar Nijar. Ta kama da wuta ne ranar Alhamis da misalin ƙarfe 11:30 na dare, lokacin da 'yan Najeriya ke fatar dawowar wutar lantarki da ta yi batan dabo bayan durƙushewar na'urorin samar da wutar lantarki na ƙasa. Faruwar wannan lamarin dai ya jefa rayukan jama'a, musamman mazauna yankin da tashar take, cikin ruɗu da tashin hankali, kamar yadda wasu suka bayyana.
Sunana Alhassan daga nan bayan NEPA. To gaskiya jiya lallai mun ga tashin hankali gaskiya, don zan kira shi da tashin hankali saboda ba mu taɓa ganin irin shi ba gaskiya. Wuta ta fara sparking ne tana marmaɗi.
Kawai sai muka ji tashin bom ɗin Nefat. Ko da muka fito, to kawai sai muka ga wuta ta hargitse, me ake cewa, tana ta walƙiya, tana bori, tana ƙara kalolin wuta ga sunan daban-daban, hawan da ba mu taɓa gani ba muna ta gani. To ko da muka koma, sai ga uwayen mu su ma sun hito da gudu, wasu ga sunan komai ya haiba su da abin ya ba su tsoro sosai. To amma tun da mun ga wuta.